Waɗanda suka zo taron a ɗan takarar shugabancin Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar. Za mu so mu san suna.
Sunana Kamar Zawar na Kazan da Kaura.
A gashi yau ka zo taron Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa. Wannan gayyata da kuka yi, ya kuka ji da ɗan takarar shugabancin ƙasar ku ya zo nan jihar Zamfara domin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe?
Kamar nasara ce, kuma ƙari ne bisa ga nasarorin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya riga da ya ba mu. Bacci ya tabbatar muna da ɗan takararmu a Dauda Lawal Dare PhD a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara. Kuma yau Allah ya nuna muna mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya shigo jihar Zamfara domin ƙaddamar da kamfe nashi. Kuma insha Allah ta'ala muna ganin abubuwa suna ta samun nasarori, kuma muna ganin haske, muna ganin haske sama haske, kuma insha Allah nasara bisa ga alamun. Ai ba su kayi wannan tambaya ba, ai duk wanda ya zo nan zai ga abin da aka yi, saboda ai ta jam'iyyar PDP ai tsohon kai ce. Duk irin abin da suka shaye tsare-tsare da irin wannan abubuwa mun riga mun kware a kansu. So duk wanda ya zo nan zai ga mai idon shi, kuma da kuke yan jarida za ku ɗauka kuma za ku yada, kuma al'umma za su ga irin shirin da aka yi da irin al'ummar Najeriya. Sabo na gare mu shi da kowa ya tare da katin zaɓen shi. Kai da wani maka ko wani abu da kan zaɓo, kai to ka zaɓi cancanta, kai to ka zaɓi, kai to ka zaɓi Atiku Abubakar. Kai kuma na Zamfara, ina ƙara gaya maka da katin zaɓen da gwamnan jihar Zamfara, gwamnan gobe insha Allah alamar da nema insha Allah.